Bayyanar bidiyon Hajiya Fatima Complete Corner a Saudiyya ya jawo cece-kuce a TikTok. Ɗan Bello ya je kasuwar Singa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa waɗannan fayafayen bidiyoyi sun yamutsa hazo a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa har an fara cece-kuce akan wannan abu, duk da dai a watan Ramadana ake, inda aka hango Hajiya Fatima Complete Corner tare da muƙarrabanta da kuma iyalanta, inda suka yi tattaki domin su je su sauke farali. To a halin yanzu fa mijinta ya biya mata da iyalanta da kuma 'yan aiki da dai sauransu. Har da wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Dino, shi ma fa yana cikin tawagar wannan tafiya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ɗan Bello ya je kasuwar Singa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda muka hango wannan shahararren mai bankaɗo sirrika a masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce a social media baki ɗaya, wato Ɗan Bello. To a halin yanzu fa yana jihar Kano. Bayan da ya tattaki inda ya je kasuwar Singa, inda ya fara bayanai akan shagunan da suka ƙone da kuma taimakon da gwamnatin jihar Kano ta musu da kuma abin da ya faffaru a wajen. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Gani a kasuwar Singa inda shaguna sama da 500 suka ƙone, kuma mutane suka yi asarar sama da kayan naira biliyan 8. Gwamnatin tarayya ta ba da naira biliyan 5 a rarraba waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. Sai dai fa 'yan kasuwar, musamman 'yan ƙananan, suna ganin cewa wannan abu ba zai zo wajensu ba. Saboda tun yanzu ma sun fara tambaya ta yaya za a san cewa wane ne wannan matsala ta shafa kuma nawa za a bai wa kowa. Har yanzu tun da abin ya faru shiru, ba su ji komai ba.
Amma kuma akwai SIMDA, wato Singa Market Development Association, ita ce ƙungiya ta dattawa da tsofaffin manyan 'yan kasuwa na kasuwar Singa ƙarƙashin shugabancin Alhaji Salisu Sambajo da Barista Junaidu Muhammad Zakari. Su ne waɗanda yawanci 'yan kasuwar ta Singa suka wakilta a kan su karɓar musu wannan kuɗi daga wajen gwamnatin tarayya, sannan a rarraba musu. To yanzu tambayar anan ita ce, yaushe za a yi haka, kuma wani irin tsari za a bi, sannan ta za a tabbatar an yi adalci?
Eh fa, dama tun jiya muke wahala a waya fa.
Bugu da ƙari, akwai 'yan kasuwa, musamman 'yan ƙanana, waɗanda abin ya fara shafa a gidan gilas, waɗanda su kuma yanzu ƙorafin nasa ma ba ƙonewar kayan su bane, ƙoƙari da ake ne na tattare su da matsar da su daga wannan haraba na gidan gilas ɗin, ko da a basa su ringa ɗan kasa kayan nasu ne a ƙasa. Shi ma an ce ba za a yi ba, an kawo katako da langa-langa, ana so za a kewaye wajen. To wannan shine tashin hankalinsu.
Muna korafi ne akan abin da ya sami da ibtila'in wannan gobara da ta afka mana. Da Allah muna neman mahukunta su shiga cikin wannan lamarin da gaggawa. Cikin gun da muke zuwa ake mana jaje, muke dan jin sanyi sanyi a zuciyarmu. An zo an kawo langa-langa da katakwaye, an ce za a kewa wannan gida, ana buƙatar mu duk mu fito daga wannan gida. Wannan abu ne ya sami mu, masifa ce ba karama ba.
Salamu alaikum. To mu yanzu buƙatar mu ga mahukunta, ya kamata a yi mana adalci. Mu ba za mu raɓi gini ba, amma a ban mu a bakin gidan, kowa ya zo ya taɓa ya kafa tebur ɗinsa, mai katan ɗaya, mai katan biyu. Arziki na Allah ne, Allah ne ya bamu, zai iya dawo mana da shi. Amma yanzu mu aka fitar da mu daga gidan nan, wallahi mu yanzu takaicin da muke ji ma har ya fi na ƙonewa kayan mu, saboda wannan wajen mu shine rayuwar mu, nan muka sani, nan muka yi. Dan Allah dan Annabi, mu duk wani mai faɗa a ji a ƙasar nan a zauna da mai gidan nan a neman mana alfarma. Mu ko gefen gidan ne abin mana, mu ɗan kafa teburan mu, kowa a zuwa mu rayu da iyalanmu da komai da 'ya'yanmu.
To koya wannan abin zai kaya? Mu dai yanzu muna zuba ido ne mu ga yadda za a yi kuɗin da aka baiwa waɗannan 'yan kasuwa ya iso hannun masu shi kuma a masa adalci. Amma yaushe?
To masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, anan muka kawo ƙarshen labarin. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Fatima Complete Kwana, ko kuma dai in ce Hajiya Fatima Complete Kwana, wanda aka yi wa 'ya'yanta birthday inda aka kashe kuɗi har kimanin naira biliyan 1. To a halin yanzu fa mijinta ya yi ƙurunƙus, ko kuma dai in ce ya tattara iyalansa gaba ɗaya, inda suka tafi ƙasar Saudiya domin su sauke farali, ko kuma dai su yi azumi gaba ɗaya a can. Inda ba kaɗai fa shi Alhaji Ahmad ɗin ba ne, har da iyalansa da kuma 'yan aikin gidan da dai sauransu, har da wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan wato Dino, domin kawai ya je ya dinga musu cinematic video a wayarsa ta iPhone 17. Sannan kun ga yanda wannan shahararren mai bankaɗo labaru ko kuma dai sirrikan Najeriya gaba ɗaya, wato Ɗan Bello, a halin yanzu fa ya je kasuwar Singa inda ya tabbatar da ƙonuwar nan, ko kuma dai in ce gobarar nan da ta faru. Sannan kuma ya ƙara magana, ko kuma dai inda ya kira da gwamnatin jihar Kano fa da ƙara zuwa a taimaka wa wa'annan mutane, domin kuwa fa a halin yanzu suna buƙatar taimako. Domin kuwa shagunan mutane aƙalla ba ƙasar ba sun ƙone kusan guda 300. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.